Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kwanan lafiya. A yau zan nuna muku yadda za ku yi apply na aikin wato INEC, aikin zaɓe kenan. Wato hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ta buɗe shafinta domin ɗaukan sabbin ma'aikata waɗanda za su gudanar da aikin zaɓe na 2027. Saboda haka masu sha'awar wannan aiki, link yana ƙasan wannan bidiyo description. Da zarar an danna link ɗin kamar yadda ake gani, zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke ga. Nan bayanai ne akan wato lokutan da aka buɗe da kuma lokacin da za a yi, wanda an buɗe ne tun July 20, sannan za a rufe July 20, July 27 za a rufe, wanda an kusa kenan gabaki ɗaya. Sun buɗe shi ne wato tsawon sati ɗaya kenan. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari ka cike idan kana da sha'awar wato cike wannan aiki. Gashi nan kamar yadda suka faɗa, wanda za su yi apply na wannan aiki ga bayanansu nan da sauransu. Haka zalika wato yanda za ka yi shine, ga nan suka ce za ka yi visiting official site ɗin, suka yi creating na account ɗinka da valid email address ɗinka, ka yi complete duka online, sannan ka yi uploading na sauran takardunka da ake buƙata. To da zarar ka shigo nan wurin, in ka gama karantawa, akwai nan da aka wannan shuɗin link ɗin wanda aka rubuta requirement.inecnigerian.org. To shine direct link ɗinsa, sai a danna shi. Bayan an danna, nan take zai kawo ka wannan shafi kamar yadda kake gani. To sai ka zo nan da aka rubuta create account, sai a danna kamar yadda ake gani. To ga create account ɗin, za ka fara da first name ne, ka shigar da first name ɗinka da last name ɗinka. Idan suna uku ne, others name je ka sa. So sai ka yi ɓangaren gender, sai ka zaɓa male ko female. Wajen disability sai ka zaɓa no. Email address ɗinka, sai ka shigar da email address ɗinka. Na retype email address, retry, re-enter, sai ka sake sa email address ɗinka. Wajen number waya sai ka sa number wayarka. Sannan wajen wato NIN number, shi ma ka shigar da NIN number ka kamar yadda ake gani, duka sai ka shiga. Sannan sai ka zo wajen state, ka zaɓi state ɗinka. Wajen local government nan ma ka zaɓi local government ɗinka. Ga wajen state nan ma ka ƙara zaɓen state ɗinka. Daga nan sai a danna continue. Step guda shida ne. Bayan ka shigo nan, to nan za ka yi confirm da duka abubuwan da ka shigar. Yawwa. A'a, nan na yi mistake, na sa disability. So sai mu yi baya domin mu ƙara cikewa. So mun yi kuskure ne, irin mun sa kamar da larura haka, kuma no ya kamata mu zaɓa. Do you have any disability? Kun ga no ne, sai ka zaɓi no. Yawwa, za mu ƙara cikewa dai saboda dama ba mu yi submitting ba. Nan ka sa NIN number ka, nan ma ka maimaita NIN number ka kamar yadda ake gani. Yawwa. Sai state, sai local government, duka ka zaɓa. Daga nan sai ka danna continue. Yawwa. So daga nan zai kawo ka wannan wurin kamar yadda kake gani. To in ka tabbatar komai ka shigar daidai, sai ka danna create account. Sai ka danna, to daga nan zai fara creating na account ɗin naka, zai sama account successful kamar yadda ake gani. To yanzu zai dawo da kai inda za ka yi login ɗinka. Ina ka ce enter registration email address and NIN number. Sai ka shigar da email address ɗinka a nan wurin. Sannan sai ka shigar da NIN number ka a nan wurin domin ka shiga cikin dashboard ɗinka kenan. To da zarar ka gama shigarwa, nan take zai buɗe maka kamar yadda kake gani. To gashi nan da aka rubuta "You are yet to submit your application." So a nan waɗanda suka creating account, okay, account da kai creating kana 70%, gashi nan account created, email verified, yanzu sai submit application, sai upload document, su kuma suna pending. Saboda haka yanzu sai mun danna nan da aka rubuta apply now domin wato mu shigar da dukkanin sauran abubuwan da ake da buƙata. Gashi nan kamar yadda ake gani. Saboda haka yanzu da zarar ka zo nan wurin, abin da ya kamata ka yi shine ga abubuwan da wato za ka cike kenan. Idan muka duba wannan personal information ɗin, shine ɓangaren abubuwan da za ka yi kenan waɗanda suke available. Gashi nan akwai accounting, akwai clinic officer, akwai ICT da sauransu, duka gashi nan. Sannan minimum abin da ake buƙata a waɗannan ɓangarori shine bachelor's degree. Gashi nan duka dai waɗannan abubuwan ka tabbatar kana da su, NYSC da sauransu, duka gashi nan. To sannan sai wannan ɓangaren shi kuma abin da ake buƙata, idan ka duba shi ma gashi nan abin da ake buƙata, ga requirement ɗinsu nan gabaki ɗaya, masu HND ne da sauransu. Haka zalika idan wannan shi ma kake buƙata, sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi ma gashi nan. Su kuma wannan masu NCE, gashi nan NCE da kuma gashi nan dai duka dai abubuwan da ake buƙata.
Step wajen guda uku ne. Da wannan professional ɗin, da wannan administrative officer, da wannan executive officer. To duka su ne waɗanda za a ɗauki aiki a ɓangaren. To idan ka zaɓi ɓangaren da kake ciki, misali a waɗannan guda uku, to sai ka zo nan wurin inda aka rubuta "Ready to apply", nan wurin sai ka duba, sai ka zaɓa. Idan professional ka zaɓa, idan administrative ka zaɓa, idan executive ka zaɓa, to sai ka danna. Da zarar ka zaɓa a nan, wanda duk a nan ka duba ka ga requirement ɗinsu gabaki ɗaya a nan. Idan da wannan muka zaɓa misali, ga requirement ɗinsu nan, NCE, waye da waye, duk ga su nan. To bayan ka zaɓa kamar haka, sai ka danna save ɗin nan to information. To shi ne a nan suka ce ka tabbatar abin da ka zaɓa, eh, kana da komai da komai da ake buƙata, saboda ba a editing idan baka zaɓa daidai ba. To sai ka danna nan wurin idan ka gama. To daga nan zai kawo maka haka, wato ka shirya domin kai apply, sai ka danna "Yes to continue". To daga nan zai kawo ka pejin da za ka shigar da dukkanin bayananka kamar yadda ake gani. Ga level ɗin da ake buƙata, ga wajen passport nan, ga komai da komai na birth certificate, O level result, first degree da sauransu. Bayan ka gama sai ka yi next, sai ka yi next. Daga nan ya kai ka wani step ɗin na gaba, wanda shi ma za ka cike sauran inda za ka yi su uploading hotonka da sauran wasu abubuwa da ake buƙata dai, kamar irin su wato indigene da sauransu dai, duka sai ka shiga. A ƙarshe dai har ka je matakin da za ka yi submitting, kuma ka tabbatar ka ɗora komai. Wanda idan ka gama, to daga nan ka yi apply. To idan za ka ga nan ka yi 100%, yanzu kana 50%, za ka kai 100% idan ka gama complete. Wanda daga baya idan suka fidda sanarwa ko kuma za su tuntuɓe ka ta email idan ka zama waɗanda ka cancanta, ka shigar da komai da ake buƙata.
Kai, har yanzu kana siyan data da tsada? Mutane da yawa suna biyan kuɗi fiye da kima wajen siyan data. Kada ka zama ɗaya daga cikinsu. Wallahi, registration ɗinsa ma cikin mintuna kaɗan na gama. Da na ga farashin MTN data sai na ce wannan kam abin mamaki ne. Ba ƙarya, data akwai araha sosai. Ba MTN kaɗai ba, Airtel, Glo da Nine Mobile duk suna nan. Har ma za ka sayi airtime, ka biya kuɗin DSTV, GoTV da StarTimes cikin sauƙi. Abin da ya fi burge ni, ana isar da komai nan take. Gaskiya yanzu duk lokacin da zan sayi data, Tam Data Sub nake amfani da shi. Farashi mai rahusa, isarwa cikin daƙiƙu, kuma komai yana tafiya lafiya. Da gaske wannan app ɗin ya bani mamaki. Ni kam na gama yanke shawara. Idan kana son data mai rahusa, shiga Play Store ka sauke Tam Data Sub yau, kuma ka yi join na WhatsApp channel ɗinmu. Link yana ƙasan wannan bidiyo.